Yanzu yanzu muke yin karo da wani bidiyo na Bello Turji, a inda yake aikawa sojojin Najeriya da Hausawa da duk mutanen Najeriya sako game da matakin da aka ɗauka na kawo ƙarshen su a yankin arewacin Najeriya. Bello Turji a cikin wannan bidiyo wanda ya saki da yammacin nan ya bayyana irin shiri da suka yi da kuma dalilan da ya sa suka tsaya suka kafe kan wannan ta'addanci da suke ta yi ba dare ba rana. A inda wannan bidiyo ya bayyana a wasu gefe nashi akwai gonaki, wanda ya bayyana gonakin a matsayin gonakin Hausawa, a inda ya ce sun yi noma amma sun yi a banza, kuma babu wanda zai zo ya girbi wannan amfanin. A inda ya ce za su ci gaba da ɗaukan fansa ne kan Hausawa da suke kashe musu 'yan uwa. A cikin bidiyon da Bello Turji ya yi barazanar cewa dukkanin wanda ya shigo sha'aninsa, ko shakka babu suna tsaye da bindigoginsu kuma sun iya harbawa, kuma kawo su yana da matuƙar wahala. A inda ya buga misali da 'yan ta'addan da suke wasu ƙasashe, ya ce har yau gwamnati bata kawo su ba. A inda yake cewa al'amari ne mai matuƙar wahala don ganin an kawo sa. A cikin wannan bidiyo da Bello Turji ya cika baki matuƙa ga sojojin Najeriya, a inda ya bayyana cewa yanzu suka fara wannan ta'addanci da suke yi kuma babu ja baya, domin kuwa an daɗe ana cutansu a wannan ƙasa, ana kashe musu 'yan uwa tare da salwantar da dukiyoyinsu. A inda ya ce za su ci gaba da ɗaukan fansa kan Hausawa. Ya ce wannan shine al'amarin da suka saka a gaba. A kuma cikin wannan bidiyo za mu haɗa ku da bidiyon Murtala Asada na Sokoto, a inda ya bayyana zuwan ƙaramin ministan tsaro jihar Zamfara a matsayin wasan kwaikwayo. Ya ce ko shakka babu motan da aka nuna su Bello Turji sun ƙona. Ya ce wallahi ko shakka baya da shi makamai ne aka kawo musu, domin da ya ce da idan shi ga suna kwasan makamai a cikin motan kafin su ƙona ta. A inda ya bayyana cewa farfaganda ce da kuma wawantar da tunanin mutane. A inda a wani bidiyon nashi ya bayyana cewa ya kamata mutane su mallaki makamin kare kansu, domin idan suka ci gaba da jira gwamnati ta kare su, za a ci gaba da cin amanarsu, kuma babu abin da zai canza a wannan ƙasa. Don haka bari mu ba ku dama domin ku saurari sakonnin nasu baki ɗaya, sannan daga baya mu biyo da wasu bayanai da yake da alaka da shi ƙaramin ministan tsaro dangane da shirin da suka yi da kuma matakin da suke shirin ɗauka game da wannan matsala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu ga shekara ta 2024 a cikin watan Oktoba yana da kwana 4. Insha ma Allahu, al'ummar duniya, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci. Sunana Muhammadu Bello Turji, da ko dai ban faɗa ba, duk duniya ta san ko wane ne Muhammadu Bello Turji. Da an ga posting da za a ce ga ɗan ta'adda nan. To amma alhamdulillah, muna gode ma Allah. Mun fitar da wannan bidiyo ne domin mu sanar da al'ummar duniya cewa insha ma Allahu muna cikin ƙoshin lafiya, kuma muna gode ma Allah a hali yanzu dai da muke ciki, insha ma Allahu. ‘Yan uwana na duniya musulmi baki ɗaya, Fulani da manoma, ina jin kuna tacce tacce, ana mi ana mi, ku Hausawa ku fito ku ce ku yaƙi Fulani, ku Fulani ku fito ku ce ku yaƙi Hausawa. To insha ma Allahu ina mai tabbatar muku wannan abun ba zai kai mu ko ina ba, babu wani mai iya kawar da wani bisa wannan ƙasar, sai dai kowa ya kashe wani ɗan uwa. A saboda haka nike kiran ku, ku ‘yan uwana Hausawa, duk kiran da za ni yi maku yanzu ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba. Ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba, amma za ku san gaskiya ne abin da Bello Turji ya faɗa maku. Yanzu nan kun yi noma, kun yi komi, insha ma Allahu, abin da kowa ke son ya iba ya kai gidan shi aji. A wasu yankuna muna zaune lafiya. To ta ya za ku yi ku je ku kashe mahuɗan nan makiyaya? Ga su Hausawa ne da Fulani, kowa da shanun shi. Ya za ku yi ku zo duk ku kashe su, sannan ku ce kuma ku adana taku dukiya ku zauna lafiya? Kaga a saboda haka nike kiran ku da Fulani da Hausawa, duk wani rikici bai kai ƙarshen wannan matsalar. Saboda da yana kaiwa, da yanzu ai ba a kai haka ba. Shi yasa nike kira gare ku dukkan ku, ku je ku aje kayan ku, ku je ku haɗa kai mu zo mu zauna lafiya tsakanin mu da kowa. Amma wai don ai muna barazana da bindiga ko a je a kashe mu, to ai ba mu tsoron a kashe mu, da muna tsoron a kashe mu da ba mu ɗaukar bindiga tun farko. Kashe mu da ake yi kuma shi yasa muka ɗauki bindiga. Kaga don ai muna barazana da kisa, mi muke tsoro? Tunda mu kashe mu muke jira ai ƴan uwanmu an kashe, an kashe, an yanke, to mi muka tsoro? Ɗaya rana an kashe muna mutum 100, ɗaya rana an kashe mutum 10. Wani irin mutum ne abba mu taɓa gani wanda abba ku kashe muna ba?
Ku zo gidan yari, wani gidan mota za ka ga mota aka kama shi aka kai shi gidan yari aka ɗaure. Wani hukunci abba mu sani ba. Eh, abun da dai muka faɗa, ‘'yan uwanmu kuke kashewa, ‘yan uwanmu muke karewa. Kuma mu mun gaya maku, kun gaya maku, in dai ba ku bar kashe muna ‘yan uwa ba, ba ta yanda za mu zo mu zanna lahiya da kuwa. Ba mu taɓa yarda da wannan ƙwaro ba, sai dai mu hankure ku kashe mu ku ƙare mu, to la ba asa wannan. Su kuma ‘yan uwanmu na Fulani na duniya sai su zura maku ido su ce kun ƙare Fulanin Najeriya, ku zo ku zauna bisa ƙasar ku Hausawa ko haka kuke nuhi ko? To wannan ba za taɓa samuwa ba tsakaninmu da kuwa, ba mai iya ƙare wani. Sannan na ji wasu yana ta tambaya, me yasa ake kashe talakawa, me yasa ake mi, me yasa ake mi? To talakawa da su suka fara kashe muna ‘yan uwa. Dole ko duk rikicin da za a yi ba mu taɓa buce talaka ba. Ai gwamnati ba da sojoji mun ka fara rikici ba, ba da 'yan sanda mun ka fara rikici ba, ba wai wata ƙasa muke nema wadda za mu kafawa fata mu ta kamu. Mun sha faɗa maku, ba ku da fahimta balle ku gane abin da ake nufi. Yanzu lokacin da 'yan uwanku Hausawa 'yan sa kai, askarawa, gwamna ya ɗauke su suka je suka kashe Malam Hassan Mada, me yasa kuke magana a kan shi? Don yana jinin ɗan uwanku. Ba mu taɓa jin sojojin Najeriya sun yi a jihar Zamfara ba, sun je sun banka wani gari wuta saboda an kashe Fulani. Ba mu taɓa ji ba. In akwai gari guda jihar Zamfara, a ba mu shiya. Yanzu rugga, a faɗa muna rugga ƙaramar hukumar mulkin Mafara inda rugga guda take kafe ta Fulani, ko Sabon Birni da kuke ta magana a kanta, ku saɗa muna inga rugga Fulani guda take kafe. Duk kun kashe muna ƴan uwa, kun ƙare muna ƴan uwa, ba ku son mu faɗa ko? Ku ƴan uwanmu tunda suna cikin gari kuna ba su kuɗi, ba su son ku faɗi harka ƴan uwanmu abin da ake yi maku na daji. Don haka tunda mun ka riga mun ka samu bindiga, ko kashe mu za ku yi, ko mi za ku iya yi muna, wallahi tallahi ba za mu ba wannan aikin ba. Sai dai in kun bari kun kashe mu, kun ba kashe muna ƴan uwa, ku bari da mu da ku a zo a zanna lafiya, to mu mun yarda da wannan tsari. Amma wai da ƙarfin bindiga, wallahi ba za mu taɓa bari ba. Ku tuna Amerika shekara nawa tana yaƙi da Afghanistan, shekara nawa tana yaƙi da 'yan Taliban. Tun da Usama bin Laden ya bar duniya, har yanzu ƙungiyar shi na ana yaƙi da ita. Duk ba a ƙara waɗannan mutanen ba sai ku da na samo bindigogi, ku halba ku kashe wanda za ku kashewa. Ku kuma manoma ku ji, duk da kun ka sani sun ka kawo mana farmaki, ku ji manoma, ku sani wanga geron da kun ka noma da wannan dawat ba rabon ku ba ne. Ku sani ba su zowa su kashe muna shanun ƴan uwanmu Fulani makiyaya su ce wai an zauna lafiya. Ba mu taɓa yarda ba. Sannan ku malamai, na dawo kansu da kuke cewa mina ne mina ne, ku ƙaro masu duk duniya ku haɗo ku ba su. In kun iya ku ƙaryata wannan aya da ta ce kullu nafsi za'ikatu mauti, dukkan mai rai zai mutu. In kun iya ku ƙaryata ta, ko ku ce Allah da ya faɗe ta bai iya ba. Ku ce ran da za ku mutuwa ku gat ku mutu, ko kuma ku ce tunda Allah ya halicci Turji sai ya shekara 30 ko 40 ko 100, ku ƙaryata wanda ya halicce mu. In kun ka ƙaryata shi, to kaga mu mun tabbata kun kai Hausawa maka.
Wuru-wuru da an kai da wasan kwaikwayo, ministan tsaro ya taho Sokoto ko bai taho ba? To wasan kwaikwayo ta, ƙarya ta aka yi, wala ba nuhin aka a yaƙa su Turji ba. Barazana ta an kai, irin barazanar nan ta wuru-wuru don a ɓatar da hankalin mutane. Tsakaninku da Allah, su Turji ɓoye suke? Faɗa muna duk ɗan ta'addar da haka so mu haɗa ma ga wurin da yake, ga kowa an sani, an san uban kowa, an san ƴan uwan kowa, da Turji da Ado Aleru da Ɓalere, duk ƴan ta'addar da kun ka sani, babu ɗan ta'addar da bai waya, yana buga waya, ana buga mai waya, in yana so yana tura ma ɓoye. Kuma wallahi duk waɗanga da a cikin harkar tsaro sun sani, amma wasan kwaikwayo ta aka yi. Ku dibi abin da Bello Turji ya yi shekaran jiya Zurmi. Tsakaninku da Allah, abin da ya faru Kwashaɓawa ƙauyen Zurmi, tsakaninku da Allah bai nuna akwai lauje cikin naɗi ba? Wai har a samu ma'aikatar tsaron Najeriya wai ta hito tana wasa kwaikwayo, wai mota kahewa ta yi, don haka jami'an tsaro sun ka bar wurin, Turji ya taho shi na yaka barazana. To mu ɗauki cewa kahewa ta yi, su makaman da Turji ya ɗauka wurin fa? Tsakaninku da Allah, kun ga akwatin ne da makamai ciki ko ba ku gani ba? To abin da za ku ce muna, kun tura a kai ma Turji makamai, shi na kun ka rasa mi za ku faɗa ma duniya, kun ka ce mota kahewa ta yi. Ai kowa ya san cewa suna hita operation clear. In kana son ka san abin da ya faru, don Allah ka yi ƙoƙari ka yi magana da wani soja cikin waɗanda sun ka tai wannan operation. Kai, abin da zai baku mamaki, wallahi hatta sojojin da an ka tura wannan operation din sabbin sojoji na, akwai yan 2023 cikin su wanda wallahi wani ko kukan bindiga ƙwarai bai saba ji ba. Tsakaninku da Allah, ana tura irin waɗannan a ce su tunkari su Turji? To abin da ya faru kenan, ga bullet bullet akwatin ne sun bari nan, an ce su jaye, Turji ya zo ya mamaye kowace mota. Ku ku binciki hudinta. Tsakaninku da Allah, akwai matsala ko babu matsala? Akwai turu zambirni ko babu turu zambirni? To abin da kun ga ministan tsaro ya taho Sakkwato, wuru-wuruta.
Misa tsakaninku da Allah, mi aikin informer? Shine tona asirin harkar tsaro, ya faɗa ma 'yan ta'adda an shirya kaza. Me bambancin abin da ministan tsaro ya da abin da informer kai? Sauran kwana kaza su tafi jihar Sokoto a yaƙi 'yan ta'adda, ya hito ya faɗa ma duniya za su je jihar Sokoto za su yaƙi 'yan ta'adda. Ka faɗa min, ba ma'aikatar tsaro ta Najeriya ba, ko kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto ya ba da sanarwar cewa nan zuwa kwana 2 zai jira gidanka, tsakaninku da Allah in ka san baka da gaskiya kana tsayawa? To sanarwa ta yi, duk wani ɗan ta'adda da ya san cewa ana iya zuwa a mamaye shi ya tsere. Tsakaninku da Allah, sun tsere ko ba su tsere ba? Jihar Kebbi suna nan suna kuka, 'yan ta'adda na nan na shiga. Jihar Neja suna nan suna kuka saboda 'yan ta'adda sun ji sanarwa. Kuma tsakaninku da Allah, da tasowa su da komi, an yi bidiyo, an yi hotuna, zaman da an ka taho an ka yi da gwamnatin jihar Sokoto, duk an ka nuna ga ana zama, gobe za muna mu kashe ku. Ko haɗa mai, in dai ka hijaki jahilci, ka san ƙarya ta akai. Muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Abinda nika son ku gane, wallahi ba a son a kama Bello Turji, saboda akwai wasu da ka gani in an kama Bello Turji asiri zai tonu. Ku hita batun 'yan social media. Kun ga yaran dodo suna ta rubuce-rubuce akan Murtala Bello. Wallahi babu wani ɗan siyasa ko Sokoto ko Zamfara wanda ya isa ya ɗaga hannu ya ce ya ba Murtala Bello ko ₦50. Abinda nika cewa, su an manyan 'yan siyasar Sokoto, su an manyan 'yan siyasar Zamfara, yaran Alu Magatakarda ko yaran Ahmadu ko yaran Dr. Dauda ko yaran Abdulaziz Yari ko yaran Dodau, wanda duk ya san akwai ɗan siyasar da ya taɓa ba Murtala Bello ₦1,000 ba 2,000 ba, in ya ruha min asiri Allah ya tona nashi. Kuma in kuna son ku gano ana ba Murtala Bello kuɗi ya amsa ko ba a bashi, ku tambayi Honorable Abdulaziz Yari. Dan siyasa ne ko ba dan siyasa ba? Billahi allazi la ilaha illa huwa, har Sakkwato ya turo mutane sun ka zo nan Sakkwato da kaya. Kuma kun san kowa Abdulaziz ko? Waccan tahiyar da ni Lagos, ina Lagos, wallahi sun ka buga min. Ku bari in faɗa muku wanda ya turo. Ya tsaye da ɗan takarar gwamna ko bai tsaye suwa ba? Sun ka ci zaɓe wanda an ka amshe an ka ba Dodo ko? To mataimakin wannan ana ce mai Alaska, shi an ka toro da kaya, Abdulaziz ya turo shi, sun ka taho Sakkwato sun ka buga min waya, ga kaya Abdulaziz ya ce a kawo ma. Nace ba inda nake aiko ku ba. Sun ka ce wurin ka ba kai an Murtala Asada ba? Nace ni an Murtala Asada, amma Allah ku haɗa mai ban amsa sadaka. Wannan tahaddusan bi ni'matillah. Don shi wallahi ko ha ganin duk dan siyasar da kun ka sani, babu wani ɗan siyasa guda wanda nika taka ma birki, wallahi sai dai in ban fahimci abin da yake akai ba gaskiya ba ne. To abin da nika cewa, in kuna da wani abu da kuke iya haɗin gwiwa ku yi, ku yi. Amma ƙalubale na da yaran Dauda, da yaran Matawalle, da yaran Abdulaziz, da yaran Ahmadu, da yaran Alu Magatakarda, duk wanda ya san akwai wani wanda ya taɓa bani ₦50, in ya ruha min asiri Allah ya tona mai asiri. Amma wallahi ku sani, Murtala Bello bai barin buɗa muku wuta. Akwai ka'ida da manzon Allah ya ba su a hadisin Anas dan Malik. Manzon Allah ya ce: "Salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal imani." Akwai abubuwa guda uku, duk wanda sun haka kasance gare shi, wajada bihinna halawatal iman, zai samu zaƙin imani. Duk wanda ya samu waɗannan abubuwa zai samu zaƙin imani. Mina na waɗannan abubuwa? Sai manzo Allah ce: "An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma." Allah da manzo nai su zama sun hi soyuwa gare shi ga duk abin da ba su ba. Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ka so mutun baka so shi don komi ba sai don Allah. Don haka in ƙalubale kuke son ku kabda na Murtala Bello, Murtala Bello ya ce mai gidanku ya sai ma 'yan ta'adda motoci ya ba su. Daga cikin waɗanda ya ba motoci akwai wannan Halilu Sububu, ministan tsaro na yanzu, ya sai mai mota sabuwa ya bashi. Ba shi aka ce ma wankin ɗan Kano ba? Akwai Ado Aleru, ministan tsaro na yanzu, ya sai mai mota ya bashi. Akwai Bello Turji, ministan tsaro na yanzu, ya sai mai mota ya bashi. Don Allah in ya ce ya aza kuɗi a bashi labarin su Turji, ba ran mutane na yi ba? Bai hi kowa sanin labarin su ba? Bai hi kowa sanin labarin su ba? Saboda haka wallahi ƙaryata mu abinda muka cewa, ya Allah, kana gani ga wasu mutane nan suna wasa da hankalin mutane a cikin harkar tsaro. Ya Allah, duk inda suke Allah ka tona musu asiri. Allah, jami'an tsaro masu yi da gaske don a samu nasara, ya Allah ka taimake su. Ya Allah, waɗannan 'yan ta'adda Allah ka yi muna maganin su. Wai ba ku mamakin iskancin da Bello Turji ka yi? Tsakaninku da Allah, jahili irin Bello Turji wai a ce wai ya gagari gwamnatin Najeriya? Wallahi kai ka san ƙaryata. Maganar Bello Turji ya gagari gwamnatin Najeriya maganar banza ce. Duk wayar da kake yanzu, ni Murtala Bello Asada, ko text ka tura min, wallahi sai ya zo ga jami'an tsaro. In ka kira ni ana biye da duk wayar da nake. Wai a ce Bello Turji zai hito yayi live yayi jawabai, ko yau ɗin nan sai da ya hidda jawabai yana maganganu masu nauyi. Amma missa saboda yana da uwa bakin murhu, abinda Bahaushe ka ca mai uwa bakin murhu bai cin togaya. Ya Allah.
Ka bare tuwon, ya Allah, ka bare tuwon, ya Allah, ka jicce su, ya Allah, wanda sun ka zalunce mu, Allah, ka sani baka kwana, sun ci amanan mu, Allah, ka kare su. Ya Allah, duk wanda adda hannu cikin wannan abin, ya Allah, ka san shi, baka kwana, ya Allah, ka kare shi inda bai ɗoruwa. Akwai wata magana? Saboda haka wallahi Murtala Bello Turzan Birni, ƙarya ku ta ƙare. Don haka ni ba wai a kama ni ba, ba wai gwamnatin jihar Sokoto ta nemi ofishinka a ɗauki mataki a yi a sun ni kai kafin gobe da safe a tura a halbe ni. Ni ma a sa 'yan ta'adda su ɗauke ni. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha
A gefe guda kuma, ministan tsaro Matawalle ya bayyana cewa shirin da suka yi domin yakan 'yan ta'addan da suka addabi yankin Arewa suna yin shi ne domin yankin nasu. A inda ya bayyana cewa duk wani mataki na haƙoƙi da ya kamata a cika wa Arewa domin ta magance matsalan kanta da kanta an riga an yi. A inda ya bayyana cewa shi ƙaramin ministan tsaro ne wanda yake yankin jihar Zamfara. A inda ya bayyana cewa yankinsa tana cikin yankin da suka fi fama da matsalan tsaro. Ya kuma ƙara bayyana cewa babban ministan tsaro Badaru shi ma ɗan Arewa ne. Ya kuma bayyana cewa shugaban sojojin Najeriya baki ɗaya Christopher Musa shi ma ɗan Arewa ne. Ya ce wannan dalili ne da yake tabbatar da an ba wa Arewa makomanta da mafitanta a hannunta. Ya ce kuma za su yi iya ƙoƙari domin su tabbatar da wannan zaman lafiya ya wanzu baki ɗaya. A yayin da ake hiran da shi a wani gidan jarida da ake kira DCL Hausa, ya bayyana cewa sun saka naira miliyan 20 ga dukkanin wanda ya kawo musu wani ɗan bindiga da yake addaba mutane a yankin. Wannan tukuici ne halak malak ga dukkanin wanda ya nasarar kama ɗan bindiga ɗaya wanda suke addaban arewacin Najeriya, zai samu kimanin naira miliyan 20 daga gwamnati. A inda wasu suke ganin cewa wannan magana fa tamkar yaudara ce, domin idan har suna da shirin magance wannan matsala ta tsaro, ai akwai 'yan bindigan da suke hawa kafan TikTok da Facebook suke abubuwansu yadda suke so, har ma suke bayyana yadda suke garkuwa da mutane, amma zuwa yanzu ba mu ji an ce an kama su ba. Shin wanda bai iya kama 'yan bindigan da ke kafar TikTok ba zai iya kama na cikin daji? Wannan fa alama fa da ake bayyana cewa akwai rainin hankali cikin safa ta fara bayyana. Domin kuwa idan har an bar ɗan bindiga a TikTok yana live, ko kuma kun taho jihar Zamfara domin ku fafata da 'yan bindiga, wannan fa yake nuna cewa fa an yi fa baya ba zani. Alama ne da yake nuna akwai wasan kwaikwayo cikin al'amuran fa da ake zargi. Bari mu ba ku dama ku ji wannan hira da aka yi da shi ƙaramin ministan tsaro Matawalle da irin amsoshin da ya bayar game da wannan cikwici na naira miliyan 20 ga dukkanin wanda ya kamo 'yan ta'adda ya kawo su zuwa gwamnati.
Na farko mun je mun zauna duka, mun yi tsari da duka waɗannan kwamandodin kamar da na gaya maka na waɗannan jihohi, kuma sun ba mu bayanai da abubuwan da ya faru da abubuwan da suke son yi da kuma abubuwan da suke da buƙata wanda za a yi shi ba da daɗewa ba, da duk wani abu dai na tanadi da ya kamata a yi don mun gani. Sannan kuma muka ziyarci sauran sojojin waɗanda ibtila'i ya far musu, wasu waɗanda suka samu haɗari, waɗansu waɗanda kuma suka samu attack, wasu waɗanda aka yi ambushin da sauransu, da duka waɗanda ba su da lahiya. Na je asibiti na yi ziyara, na gane su, kuma mun ƙarfafa musu, kuma sun ji daɗin zuwan mu domin sun ga an kula. Haka su kansu sojojin waɗanda za su shiga daji, na je na ƙarfafa musu, kuma mun ƙara ba masu da ƙoƙarin da suke yi da kuma ƙara tabbatar musu cewa muna tare da su, domin su ma kaga mutane ne kuma suna da iyali, su ma mutane wanda ya kamata a kula da su. So mun ƙarfafa masu domin tabbatar da cewa muna tare da su kuma muna nan tare da su domin a samu wannan nasara. So mun yi wannan shi ma. Sai kuma ganin shi mai girma gwamnan jihar Sokoto, wanda shi ma mun tattauna da shi, mun yi bayanai da abubuwan da ya kamata mu yi wa junanmu, domin kamar da ka sani harka ta tsaro harka ce ta kowa da kowa. Kowa na da rawar da zai takawa, gwamna na da babban rawar da zai taka a jihar shi. Don haka kuma alhamdulillah gaskiya gwamnan Sokoto ya karanta mu kuma ya ji daɗin wannan ƙoƙari da shugaban ƙasa ya yi. Sannan kuma shi ma duk wata gudunmuwa da ake son a ba da ya ce bai ko ta da zai je ma Abuja a yau, amma ya ce ba zai je ba, yana son ko menene sai an ƙare shi gaba gare shi kafin ya wuce Abuja.
Don haka, kamar da ka sani, yanzu bai ma daɗe da barin waje na ba da sauran sojojin, mun tattauna sosai, kuma duk wani dai tsari alhamdulillah an yi shi. Kuma wallahi gwamna duk iya ƙoƙarin shi, duk abin da ya dace a yi ya yi kuma zai yi domin ganin cewa an samu tsaro sosai sosai.
To wasu suna cewa kamar wannan zuwan naku Sokoto haka da kai a matsayinka na minista da kwamandojin sojoji, kamar babu wani tasiri da zai yi wuraren samar da tsaro. Ana wasu suna ganin kamar ƙoƙari ne na ɗaukewa 'yan ƙasa hankali, a nuna gwamnati cewa tana wani abu, alhali ana yawan wani abu haka kamar wasa-wasa haka.
To kaga shine matsalar mu yanzu. Da ana ta cewa gwamnati ta kasa yin komi, gwamnati ta kasa yin komi, ana kashe mutane, gwamnati ba ce ba. Yanzu kuma gwamnati ta tashi ta ce a je a yi kaza. Amma mutane maimakon su yi fata alheri domin wannan abu a samu nasara a kan shi, sai su zo suna maganganu waɗanda ba daidai ba ne. Wani in bakin shi na da kyau, wani bakin shi baya da kyau, wani ko da zai toha bakin shi wanda bai da kyau, sai ga duk wata niyya da an ka zo da ita sai ga ta wargaje. Amma alhamdulillah, niyya ta alheri Allah na ida ta. Sannan kuma ai a bayan Allah ne ake zalunta. Su duk waɗanda ke waɗannan maganganu, in kan lura, ai ba mutane ba ne waɗanda ma wannan ibtila'in ke iya faɗa ma. Mutane waɗanda suna manyan gidajensu ba su damu ba. Sannan in kan lura, dama wannan faɗa dole sai mutum ya daure. Idan ka ce za ka yi wannan faɗa, to ba wai da wai su wa'annan miyagun kawai ne za ka yi faɗa ba. Akwai waɗanda ke taimaka masu, akwai waɗanda suke hulɗa da su, akwai waɗanda tare suke, akwai waɗanda ke jin daɗin abin da ke faruwa, akwai musamman waɗanda su tunaninsu wannan abu ya ɗore saboda su yi unhwani da shi a lokacin zaɓe mai zuwa 2027, su ce gwamnati ta kasa. Saboda haka ba son su kai wannan abu a kai ƙarshen shi ba, ba son su kai talaka ya samu sauƙi ba, ba son su kai al'umma su samu sauƙin wannan matsalar ba. Su ba su damu ba in kowa zai mutu ya mutu domin buƙatar su ta biya. Suna nuhin sai haka ta faru buƙatar su za ta biya. Don haka ba kowa zai ji daɗin wannan ba. A shirye muke mu yanzu mu fuskanci kowane irin attack da za a yi. Mun san za a yi, saboda ba mutane da dama waɗanda ke taimaka ma waɗannan mutane ba za su daɗin wannan abun ba. Saboda haka kowa zai fito yanzu da mai tashi. Duk wanda ka ga ya soki wannan tsari, to dama su ne, ai su ne ma miyagun, ba ma mutanen dajin ba, domin su ne ke tare da su ne abba su san ma ƙasa ta zauna lafiya. Sannan su ne waɗanda ke ƙoƙarin su ga cewa an kashe al'umma.
To amma Your Excellency, kamar ban tare numfashi ba, wasu suna cewa watakila kamar suna sukan lamarin saboda a baya an ga yadda tsohuwar gwamnati aka irin wannan, shugaban ƙasa ya umarci 'yan sanda da jami'an tsaro su je Maiduguri, aka zo dai ba a samu wani ta'asiri ba na haka. Kamar wannan karan a lokacin kuma zai sauya ne?
The same thing, kamar da cewa wasu bakin su kai ka sani bai da kyau, wasu bai kamata ma su hurta irin wannan ba. Kowa ya kamata ya tsarkake zuciyar shi, ya ma kowa fata mai kyau, ya ma kowa fata alheri, sai kaga cewa an samu sauƙi. Amma mu din arewa din mu ne ke yi ma junan mu fatan banza, wanda shi ke sa ko da an fito da wani tsari sai kaga cewa ya lalace. Ni tunani na, mutane tun da aka yi wannan, ko da yadda suke nuhi ɗin haka din ne, a yi fata alheri sai Allah ya sa abun ya juya ya koma ga alherin. Amma yadda suke ta yi, maimakon ma su jira su ga me zai faru, to kaga sai suna kashe moral na mutane, ko kuma su sa ba wasu su ji ba su ko su ma su yi aikin. To shi ka sa ma yau an ɗauke ka a matsayin minista ko kuma wani jami'in gwamnati da sauransu, sai ka ji ana ta wannan. Wani wanda bai da ƙarfin zuciya sai ka ga ya zama demoralize, ya ji bai iya aikin ma, sai ce to shikenan, bari ma in ƙyale ma in koma in shu. So tun da Allah ya sa akwai wanda ke iya ƙoƙari su jajirce su ce za su to su bi abun, so ko a bi su da addu'o'i domin abun ya ci nasara, sai kaga mutane kowane ko ba komai ba ne, wani adawa ce kawai tsakanin shi da kai, wani adawa ce kawai, wani kuma saboda nan yake ci nan yake sha, don haka bari in soke wannan abun so da waɗannan mutane kan ma su samu ƙarfin gwiwa na su su wannan aikin. Shine kawai fa. Duk wanda kaga ya soki wannan, to a bincike shi, root din shi, in Allah da yana tare da waɗannan mutane ko kuma akwai abun da yake yi wanda yake amfana daga cikin wannan tashin hankalin da ke faruwa ga al'umma. Sannan al'umma sai su kula, duk waɗanda ke waɗannan abubuwa, shin su wane ne ke faɗa wannan, a ina suke, meye aikin su? Sai su kula da wannan. Sannan sai su kula da cewa to waɗannan mutane su ne maƙiyanmu, ba ma mutanen dajin ba kenan.
Domin waɗanga mutane gashi an zo da abu ko da ba na ƙwarai ba ne, a yi fata alheri, Allah ya tabbatar da shi ya zama na ƙwarai. Da ai ta wannan suka ga sunan, ni na riga na bushe talata, ba abin da nake ji masu duk abin da mutane su faɗi su faɗi, ni da tsakanin da Allah nake yi, shugaban ƙasa tsakanin shi da Allah yake yi, ministan tsaro tsakanin shi da Allah yake, kowa tsakanin shi da Allah yake, jami'an tsaro tsakanin shi da Allah suke. Saboda haka tunda mu muna da niyya mai kyau, Allah zai taimake mu, kuma insha Allahu mutanen da ke fatan alheri sun yi waɗanda ba su wannan fata ta alheri. Kuma ai kamar da nace, al'umma ce ake zalunta. Saboda haka duk ko kaga ana zalunta al'umma, Allah ba zai bari ba. Idan wasu sun fito da niyya mai kyau, sai Allah ya taimaki waɗannan domin su samu galaba akan waɗancan da ake zalunta.
To, Excellency, yawa, to kamar wasu a dai batun sukar dai, wasu suna cewa kamar ba su fahimci hikimar bayyana zuwan naku Sokoto ba haka, suna ganin kamar kila ana gaya wasu 'yan bindiga ɗin ne su shirya, kamar akwai wata hikima ne misali ta bayyana irin waɗannan bayanan haka?
Ai ba yau aka saba ba, ko America in za ta kai hari musamman tana faɗa za ta je wuri kaza. Ba haka kawai za ka je. Sannan yau menene don shugaban ƙasa ce a zo a kai ƙarshen matsalar tsaro, menene laihin wannan? Babu. Me yasa aka suka shugaban ƙasa cewa ana cewa ya yi shiru, bai ce komi ba, bai ce komi ba? To yanzu kuma ya ce a zo a yi. To kuma mutane suna ganin laihin haka. To ta ina yanzu idan za a je ni sanda ina gamna, sanda ina ko yanzu na gani a gwamnan Katsina akan ƙoƙarin shi ya ce ya ba da sun yi tsari mai kyau na kwana 30 domin murƙushe 'yan bindiga. Saboda haka abu ne mutane, wato shi ɗan adam Allah ɗaya kai mashi daidai. Duk abin da ka yi shi maki, duk abin da ka yi komi kyawun shi ba zai ga kyawun shi ba. Tunda mi abba a ce mana ba, an ce dan da Badaru ba mu da wani unhwani, an ce mun kasa yin komi, an ce an arewa muke, an ba mu wuri ba mu iya komi, ba kaza ba kaza ba kaza. Yanzu kuma ai haɓaka an to ai wani abu kuma an ce ba daidai ba ne. So shi maki duk abin da ka yi mashi bai taɓa yadda da cewa ka ci nasara, bai son haka nan. Shi buƙata ta dai kawai koyaushe kai ta kwamsa domin ya ce baka yi daidai ba, haka yake buƙata. So duk wani abu wanda za ka yi to ka yi mai kyau zai nuna cewa ba mai kyau ba ne. Saboda haka wannan ba komi ba ne, kuma ni gare ni ba wani abu ne, ko ban na sha ganin wannan dubun shi ba na gani bai taɓa damuna ba.
To, ka yi maganar akwai magauta haka da suke fata mummuna, akwai kuma masu fatan alheri waɗanda suke nuna fargaba da irin zuwan ku fagen daga haka, ganin irin yadda wani abu da ya faru da tsohon shugaban Chad haka mara kyau haka, da ba a fatan cewa ku a matsayin ku na ministoci haka da manyan kwamandoji haka ku je fagen daga. Kamar ku ba ku da wani irin wannan fargaban ne?
To, Zaharaddeen, idan lokacin ka yayi kana iya wuce lokacin ka ne? Su sojojin da ke cikin dajin ba mutane ba ne? Ai su mutane kuma suna da iyali. Me yasa ba su fargaba ba? Yanzu ƙarfe nawa?
Ana magana kamar yanzu ƙarfe, ana magana kamar wurin ƙarfe 3 haka na dare.
Na dare. Gashi kana magana da ni. Ko? Ka san aikin da muke yi har muka kai wanga lokaci muna zamne? Kaga baka sani ba. Waɗanda ke suka da sauransu za ka ga suna ce yanzu suna bacci. Amma mu gashi muna ƙoƙari mu yi strategy yadda za su kwanta da idanunsu biyu a ruhe. Amma yanzu da sun tashi da safe su kanmu za su yi misali. Amma yanzu gashi ƙarfe 3 kaga muna magana da kai. Ni ma ina da iyali. Ya kamata yanzu a ce ina can wurin iyalina na ina Abuja wajen iyalina. Amma ga ni zamne muna ƙoƙari. Saboda haka abu ne wanda mu mun riga mun yi imani da Allah, musulmi nake, kuma na san da ba mai iya ɗaukar rayuwa ta sai lokaci na yi. Sannan kuma wannan shi ne sadakarwa na cewa mutum ya sadakar da rayuwa ta yi domin kare rayuwar wasu. Sannan kuma ai aikin da aka ba mu an san da za mu iya, shi yasa aka ba mu shi. Saboda haka idan ta wannan wuri ne Allah zai ɗauki rayuwarmu, to alhamdulillahi, mun san da cewa akan bautar ƙasa ne Allah ɗauki rayuwarmu. Don haka ni wannan bai dame ni ba akan wannan.
To a ƙarshe, kamar a wannan fitowa an ga kun, musamman kai a matsayinka na ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro, an ga ka sanya kakakin soji, wato soji, wato uniform kenan, wanda ba a cika ganin ka sanya ba, kamar me hakan ke nufi ne?
Wannan abu ne na ga mutane da ta magana, abu ne na tsari na shiri na a san da cewa mun zo da gaske muke yi akan wannan matsalar ta tsaro. Sannan in kan lura, ai lokacin da muka je Maiduguri Tare da su duka services ɗin shi ma da same thing, duka mun sa wannan kadin da badaru. Kuma za ka ga akwai kaya ma inda lokacin tsohon shugaban ƙasa, wai tsohon minista shi ma ya saka Kwankwaso ya sa wa'annan uniform. So kamar yadda faɗa ma, shi mutane za ka ta ji shi maki duk abin da ka yi mai ba daidai ba ne. Saboda abu ne shi kawai maki a zaman shi, duk sanda zai samu wata dama da zai soke ka, zai soke ta. Duk abin da ka yi, komi kyawun shi, zai ga ba daidai ba ne. Saboda haka wannan ba komi ba ne, ba za ka hana mutum ya faɗi abin ko albarkacin bakin shi ba. Mu dai mun san duk wannan abu da muke, muna yin shi ne da kyakkyawan manufa, kuma domin mu ga cewa mun kawo ƙarshen matsalar tsaro a wannan ƙasa ta Najeriya. Tunaninmu mutane su yi muna zato mai kyau, su yi muna kyakkyawan zato, kuma su bi mu da addu'o'i na Allah ya ba da nasara, kuma sojojinmu Allah ya ba su nasara su ga sun kawo ƙarshen wannan matsalar. Amma ba daidai ba ne abin da al'umma za su amfana da shi a zo ana suka shi, kuma idan ba a yi ba a ce ba a yi ba. Yanzu an yi, an ce ga laifin shi, in ba a yi ba kuma a ce ga laifin shi. Duk da mun san da cewa duk masu suka mutane ne waɗanda abun ba zai shahe su ba, ko kuma waɗanda ke son su yi amfani da wannan damar ce ta rashin tsaro domin wasu buƙatocinsu su biya. Don haka wannan bai damar da mu ba kuma bai taɓa damar da mu.
To kamar akwai wani saƙo ko kuma wata gudunmawa da kuke son 'yan Najeriya, musamman mutanen jihohin nan da matsalar tsaro take fuskanta, su ba ku a matsayin ku na shugabannin tsaro yadda za a cimma nasara?
Gudunmawa ta farko da muke so al'umma su yi shine su yi muna addu'a, su yi ma jami'an tsaro addu'a domin ganin an kawo ƙarshen wannan matsalar, tunda an sa wannan sanwar ta ganin cewa ana son a kakkaɓe su, to su bi su da addu'a na Allah ya ba su iko, ya ba su ƙarfin gwiwa da ƙarfin zuciyar da za su daure domin ganin cewa sun fatattaki wa'annan 'yan ta'adda. Na biyu kuma, ya kamata al'umma su yaba ma shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan wannan ƙoƙari nashi na ganin cewa ya damu da wannan yanki na arewa, da cewa kuma ya kamata a ce su yi mashi addu'a na Allah shi ƙara ƙarfafa mashi ya kuma ba shi ƙarfin gwiwar da zai ta taimakon wannan yankin namu na arewa. Domin in ba da haka ba, misali ni na yi gwamna har ni gama gwamna, ministan tsaro bai taɓa zuwa jihata ba, ban taɓa gani ba, ma taɓa waya da shi ba. So kaga yanzu an samu wanda zai zo ya ce ko tashi ku tai ku yi aiki kaza, ai kaga sai a gode ma shugaban ƙasa saboda ya kula kuma ya nuna damuwa ta ainihin akan matsalar da ke addaba arewacin Najeriya.
Kuna maganar kamar jama'a su ba da agaji da sauransu haka wurin tallafa muku, kamar akwai wani tukuici ne da kuka sa da zai ƙara ƙarfafa wa jama'a gwiwa cewa tunda wasu kuɗi ne yake sanya su ke kai wa 'yan bindigan nan bayanai haka?
Na kai ƙarshen cewa duk wanda ya ba mu bayanai wanda zai sa a kama ko a ci nasara akan kowane ɗan ta'adda, mun sa tukuicin miliyan 20. Don haka duk wanda ya samu wanda zai ba da bayanai waɗanda za su kai mu ga nasara akan kowane ɗan ta'adda da za a samu, to na sa miliyan 20 daga ma'aikatar tsaro ta ƙasa.
To kamar ta ina za a isar da saƙo da bayanan idan an misali mutum yana da shi?
Idan aka samu wannan bayani, ana iya tuntuɓar shi GOC na Sokoto ko kuma kowane kwamanda wanda ke ko Sokoto zan.
Wasu kuma suna ganin wannan tattaunawar da ƙaramin ministan tsaro ya yi na bayyana cewa za su ba da tukuicin naira miliyan 20 ga dukkanin wanda ya kawo ɗan ta'adda. Wannan al'amari ne da ya kamata a jinjina musu, domin al'amari ne da ba a saba yin shi ba a Najeriya ko kuma aka jima ba a yi ba. Domin idan an sa irin wannan zunzurutun kuɗi, zai taimaka wa mutane wajen ƙoƙarin bayyana 'yan ta'addan. Domin ai 'yan ta'addan ne ke ba da kuɗaɗe domin a ba su information, wato a ba su bayanan sirri game da mutane da za su je su garkuwa da su, ko kuma wani babba da ake so a hallaka, ko kuma wani shiri da gwamnati ke yi domin ta yaƙe su. Ita ma idan gwamnati ta yi amfani da irin wannan salo na sa makudan kuɗaɗe ga dukkanin wanda zai ba da bayanan sirri wajen 'yan bindiga, za a fi sauran samun wa'inda za su zo su ba da bayanan ko dan makudan kuɗaɗen da za a ba su. Domin watakila makudan kuɗaɗen da za a ba su, 'yan bindigan ba za su ba su irin wa'innan makudan kuɗaɗen ba. Wasu kuma suna ganin cewa ya kamata a ba wa ministan tsaron Najeriya dama ta ƙarshe dangane da wannan yunkuri da suka yi.
Sai a ba su dama a ga za su iya kawo ƙarshen ta'addancin ko kuma su kawo kaso mai yawa, su rage kaso mai yawa cikin matsalolin, ko ba za su iya ba. Idan sun iya wannan, to sai a samu aminci da yadda da su. Idan ba su iya ba kuma, ya nuna cewa akwai tsantsan yaudara da munafinci cikin al'amarin. Yayin da wasu ke ganin cewa fa idan da gaske ake so a yaƙi 'yan ta'addan, kamar yadda aka bayyana, akwai masu ɗaukar nauyinsu a cikin 'yan siyasa. To masu ɗaukar nauyin nasu ya kamata a yi maganin su, ba wai su 'yan ta'addan ba. Domin daga lokacin aka yi maganin masu ɗaukar nauyinsu, to an kawo ƙarshen ta'addancin, kuma gwamnati ba za ta rasa sanin wa'innan mutane ba. Wasu kuma sun ƙara da magana cewa idan har gwamnati da gaske take so ta kawo ƙarshen wannan ta'addanci, to dole ta daƙile hanyar da makamai ke isa hannunsu, tunda akwai custom da immigration da suke ƙoƙarin binciken al'amura da yake shigowa Najeriya ko yake fita. Wannan shine taimakon gaggawa na farko da ya kamata a wa matsalar tsaro da ya addabi arewacin Najeriya baki ɗaya.